Ku bari in ƙara muku. Kowa ya ji shi, kowa ya ji shi yana cewa wai ko reza ya sa yanki jikin Buhari in ɗana shi na magana, me yake son ya ida sako? Yawa Buhari campaign. Wallahi ƙarya shi kai. 2015 da 2019, 2019 wallahi bai yi Buhari ba. Lokacin da ya yi Buhari 2011, lokacin an kai ta jawo ayoyi bambancin kafiri da musulmi, 2015 da Sambo da Baharawa su yabbi, har yake ta raddi ga wani gwamna, shine gwamnawa Wamakko, yana cewa wallahi ko takalmin Sambo ya hika. Yana cikin mallaman da an ka zarga kuɗin da Jonathan ya basuwa an ka zo da su an ka raba ma mallamai, yana cikin mallaman da an ka zarga. Ina nan da kasa inda ya fito yana raddi akan zargin da an kai mai an bashi kuɗi. Ashe 2015 yayi Buhari? Bai yi Buhari ba. 2009, abin da ya kamata ku sani, 2015 wa ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto? Aminu Waziri Tambuwal. Da waye ya takara? A'a, Sanata Abdallah Wali. Su Baharawa da Sambo su sun ka ɗauko Wali. Alu Magatakarda shi ya ɗauko Aminu Waziri. Don haka wannan lokaci cewa jam'iyyar Buhari jam'iyyar 'yan luwaɗi ta. Yayi iyawayi ne. Kuna fahimta? Wurin ganin bata kai ba. Don haka Aminu Waziri lokacin ya kafa gwamnati, Wali ya kwaɗi. Da an ka zo 209, kuna fahimta, 2019, sai kuma Aminu ya sake tsayawa takara tare da Ahmad Aliyu. Kuna fahimta? Aminu ƙarƙashin suwa? Ƙarƙashin su Baharawa. Ahmad Aliyu ƙarƙashin suwa? Ƙarƙashin su Wamakko. Wannan lokaci wa yayi? Aminu yayi. Tsakaninku da Allah, zaɓe biyu, da zaɓen harko da Buhari ya ci da zaɓe na biyu, duk yayi Buhari? To me ya kawo shubha? Shine lokacin da Buhari ya ci zaɓe, ya san yayi shi 2011. Don haka shi Buhari ya aza ana nan tare, sai ce a ɗauko mai shi. Don haka da an ka ɗauko mai shi, ya tattauna da shi, ya bashi ɗan abin da zai bashi, an kai mai alƙawalin muƙami, ya dawo gida, yana jiran a ce ya kawo takardu ne, sai 'yan APC Sakkwato, kun san na faɗa muku maƙetata na. Sai sun ka zabura sun kai can sun ka ce wallahi faɗa yayi da mu baka bashi muƙamin mu. Faɗa yayi da ku, eh, faɗa yayi da mu, ka saurari kasusuwa, bayanan da ka je na yi ma kamfe 2011 na yanzu da ka ci wallahi bai ka ba. Da Buhari ya ce to a hita batun maganar. Shi yasa kun ka ji da ya motsa yana zagin Buhari. Ban taɓa ganin makaryacin tsoho irin Buhari, akwai makaryaci irin ka. Bayanan sun hito ko ba su hito ba? Bayanan sun hito ko ba su hito ba? Duk Najeriya akwai wani malami da muka kiyayya da shi yana kiyayya da mu irin Mai Kwano? To duk kiyayyar da muka yi da Mai Kwano wallahi ba za ta samu ya mai ƙarya ba. Sama da shekara 20 yana tare da Mai Kwano, rana guda sun ka saba ya ce liwaɗi Mai Kwano kai. Shin ka san shi na liwaɗi ka zauna da shi shekara 20? Don haka ni ina nan ina jira a bada tarihin kakana da uwata da kakata.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Mu ɗan takaita karatun ga, saboda wasu bayanai masu muhimmanci. Kun dai jiya, an ɓaɓɓaci uban Murtala Bello. Haka ne ko ba haka ba? Da wanda ya kwara da wanda ya ramawa azzalumi. To, insha Allah mu ba za mu yi zagi ba. Saboda zagi ba tarbiyyar manzon Allah ta ba. Annabi bai koyar da zagi ba. Waɗanda kun kaji sun ce manzon Allah na zagi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙaryata sun kawo manzon Allah. Su sun san ƙaryata suka yi, masu sauraron su sun san ƙaryata suka yi. Amma abinda zai baku mamaki, don Allah ya kamata malamin addini ya siffantu da ƙarya? Ya kamata ya siffantu da ƙarya? To da wanda ya shirya abubuwan da waɗanda an kasa, ina jefa musu ƙalubale, wallahi ku shirya, don in ba da gaske kuka yi ba, Murtala Bello da gaskiya kai. Kun san duk abin da ya kawo wannan abin shine maganar da Murtala Bello yayi akan 'yan siyasa, wai ku diba malamai na addini ahli sunna aqida guda, wai yanzu akan ɗan siyasa sun yarda su yanke duk alaƙar da a tsakaninku, su yi ma ƙarya, su yi ma ƙazahi akan wani ɗan siyasar da jibi in siyasar ta wuce babu ruwa ne da su. Magana ta fa ne na ce da Bola Ahmad Tinubu da Atiku Abubakar ba su cancanta ba, wallahi ko su sun san ba su cancanta ba.
Haka ne ko ba haka ba? To shi na an ka samu wasu na can suna guggunniya. Abinda Murtala Bello ya ce kwangilata, duk wanda ka je yana talla Atiku Abubakar kwangilata an ka bashi. Duk wanda ka je yana talla Bola Tinubu kwangilata. Tsakaninku da Allah ba barawo kake ba, an ce shege barawo mi ruwanka. To mi an na guggun don Allah na yi ta'ayini na ce wani an ka ba kwangila. To duk wanda kun ka je yana guggunniya ashe ya san ya amsa. Haka ne ko ba haka ba? Don haka sai an ka samu shi ma tsohon wanda ka shirya makircin sai hito ya ɗumumuwa kawa mallamai jifa'i, kayi kaza kayi kaza, to in an ba da kwangila an yi kaza.
Ne da jafa'i, ai kuɗi an ka basu, ai sai su an kai, ai kwangilata, ai kaza ai kaza. To ku tambaya nawa na faɗa mana nawa an ka basu, wanda aka ce an ba kuɗin nawa an ka basu. Sannan yanzu kenan ya nuna duk mallamin da ya maga kuɗi an ka bashi kenan, kai ma wanda haka kuɗi an ka baka, ko ba malami bane? To shi ma kenan masu cewa hakan su ma kuɗi an ka basu sun kai wanda sun kai. Kaga wannan ai akwai ban takaici, malami yazo yana wa malamai yan wani jafa'i kuma akan ƙarya. Shikenan malamai ba su da halin magana, shikenan kuɗi an ka basu, ai sai su an kai, ai kwangila an ka ɗauke su.
Sai mu ce a'a tsoho, wallahi ka kama kanka, ka kama kanka. Yanzu don Allah in sun san kunya ya kamata ma su yi magana. Yanzu ba na faɗa na ce manzon Allah bai zagi ba, sun wa manzon Allah ƙarya ko ba sun manzon Allah ƙarya ba? Hadisai ingantacci sahabban manzon Allah sun kace annabi bai alfasha. Wai su abinda jahilcin su ya nuna musu su ce kaza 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 kaza, wai shi ma addini na. Misa in ka tambaye su sai su ce Abubakar ma yana yi, manzon Allah ma yana yi. Wallahi jahilcin kuna ya nuna muku haka.
Can ka to in ban ɓace ka ba mai mami mu yabe ka, a walla sai mun bata. Mu yi ma nasiha, mu karanto ma aya, mu karanto ma hadisai, sannan mu gama da zagi da ƙwaryar zagi. Mu biyo baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, sayyidina Abubakar ya bata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi.
Abdullahi bin Amr bin al-As, hadisi a Buhari da Muslim, yace lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan. Manzon Allah bai kasance mai alfasha ba ko bai kasance mai koyon alfasha ba, domin alfahish wanda ya siffantu da alfashat, almutafahish wanda ka ƙoƙarin koyon alfashat, ko ana yi yana jin daɗi. Don Allah Abdullahi dan Amr bin al-As ya ce manzon Allah bai alfasha, duk duniya wanda ya ce annabi na yi muna yadda. Ga hadisai nan, hadisin Abi Darda, hadisi ne hasanun. Shi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ma min shay'in as'alu fi mizanil abdi yawm al-qiyama min husnil khuluqi. Ba wani abu da yafi nauye sikelin bawa ranar alkiyama kamar kyakkyawan ɗabi'a. Sai manzon Allah ce wa inna Allah yabghidul fahishal badhi. Allah yana ƙi, in jiwa in ji manzon Allah yana ƙin mai alfasha bazi. Sun ka ce huwa allazi yatakallamu bil fuhshi, wanda yake maganganu na alfasha, maganganun da kuka yi kutuban ma Allah kuma ƙarya siffa kuta. Mi ka nuna haka? Sun yi magana akan gidan sarkin musulmi, suna cewa wai ana son a kada kimar gidan shehu. Don Allah wannan tsohon in ya san Allah ya kamata ma shi magana. Duk wanda kun ka sani Najeriya ban san wallahi wani mutum da ya kaskanta gidan Shehu Usmanu iri ne ba. Kun san dalili? Wallahi abin da ya ce sarkin musulmi giya ya kasha. Tasha ka zo ka isko ɗan tasha ka ce mai ya faɗi wannan magana, tsakaninku da Allah yana iya faɗin wannan magana. Ya ce sarkin musulmi cikin gidan nan na Muhammadu Bello ya kasa mata. Don Allah irin wanga ya kamata a ce yana koyar da tarbiyya. A kurbace ne in kawo inda ya faɗi maganar.
Turo da Rom Matthew Hassan Kuka, ka san yana nan garin.
Na san yana nan garin.
Wasu musulmi kama ga yace sai ku ɗauke ni kamar wani iri, kamar mutumin banza. Yace ni ban san abin da nika yi wanda ba tare da sarkin musulmin ku muka yin sa. Duk abin da muka yi tare da sarkin musulmin ku muka yi.
To, ka gani.
Haka wallahi ya kace musu.
Ka gani ko? Kaga ɗaya buwan gama babban babban mugun abu na.
To don Allah wace kunya ta wuce mana haka? Kirista ya ce wa duk abin da ya tare da sarkin musulmin mu ya kai, kuma haka na. Tare suka zanna su shagiya. Tare suka bi ɗan mata, suka aiko mai mata hotel yana kwana da su.
Shi muna ba.
Sarki ko da wargi dai an kace ma sarki musu ya kamata ka sha giya. Ko da wargi. Eh?
Bai kamata.
Yanzu
To abin da ya kamata ku sani, ɗabi'a ta tasu Duk kun ka saba da su abubuwa uku ko zuwa huɗu. Na farko, su yi ma ƙarya, su yi ma ƙazahi, su yi ma jifa'i, su kawo ababen da duk duniya ta san maƙaryata na. Ku bari in baku misali. Da 99 zuwa yanzu, gwamnoni nawa mun kai jihar Sokoto? Gwamna uku. Ba wanda ba su wa irin wannan jifa'i ba saboda bambanci na siyasar banza. Gwamna na farko 99 shine Attahiru Dalhatu Bafarawa. Wannan tsohon ya ɗaga Bafarawa ya kawo tarihin da shi ya san ƙarya ta ya kai, ɗiya ne sun san ƙarya ya kai, duk duniya ta san ƙarya ta ya kai. Kusa abin da ya ce, ya ce a fara sallah gidansu Bafarawa ga uba ne an ka fara, kakanai arne na, kafiri na, kafiri na asali, dan Nijar ya taso, shige yayi ga matar ƙane ne.
Abu Jahal suna ne Mani Maye. Ku saurara, babu kabbara, babu dariya, kowa ya saurara, bayani na akai. Ai tarihi yana da muhimmanci ƙwarai ko ga addini. Kakan Abu Jahal suna ne Mani Maye. Bamaguje ne na asali, ina irin kafiran ga da Shehu Usman cikin Nurul Albabi ke kira kuffarun bi asalatil kufuri. Kafirai na asali, ba kafirai waɗanda suka ɗauki kafirci daga baya ba. Cikin zuri'ar su Abu Jahal tun da sama, a fara sallah cikin zuri'ar su Abu Jahal ubanai, Hishamu ubanai shi ya fara sallah. Shi ma sallar banza, saboda sallah ta bata hana mai tsafi ba. Kaga ta zo sallar banza. Amma kakanai shi Abu Jahal uban ubanai Mani Maye har ya mutu ko raka'a bai taɓa yi ba. Bamaguje ne kafiri, ko kaciya bai da sulli ya mutu, har ya mutu ba a mai kaciya ba. To wane ne Mani Maye kakan Abu Jahali? Wani bamaguje ne kafiri, asali ne mutumin wani ƙauye nan cikin jamhuriyar Nijar da ake kira Ibiri. Ibiri cikin jamhuriyar Nijar, wani ƙauye can ne Mani Maye ya fito. Me ya rabo shi da gidansu? Abin faɗi yayi sai ya gudano ya ƙetaro ya yo nan. Matar ƙane ne, wallahi tallahi wannan magana ina faɗa muku ita tsakanina da Allah, ba wai ƙazafi ko ƙarya ko ƙaƙe zan yi ba. Matar ƙane ne, asalin zakkuwar Mani Maye nan, matar ƙane ne an ka kama shi da ita. Ya yi shige ga matar ƙane ne.
Don Allah irin wannan mutum ya kamata ma in ya san kunya yana buɗe baki dai. Yace shige yayi ga matar ƙane ne, an ka koro shi, ya taho ƙarshe wata gona an ka bashi da tulu nan gera. Gona ake kira Bafarawa, wanda wannan tarihin duk wanda a Sakkwato ya san ƙarya ta yayi.
Akan miyagun ɗabi'u ne na kafirci nan ma an hakore korar kare. Duk inda ya zo kora sai akai. To lokacin nan na sai ya faɗa Isa. Zamanin sarkin Gobir na Isa, sarkin Gobir Basharu, kakan sarkin Gobir na Isa na yanzu. Sarkin Gobir Basharu yana nan zaune cikin garin Isa, sai ya fara bayyana maita tai. Sai aka san shi jiki aka faɗa ma sarkin Gobir Basharu. An ka ce ga wani bamaguje nan kafiri ya zo ƙasar ka, ya ce a kira shi. Yace kai, me ya kawo ka nan? Yace wallahi ranka ya wurin zama naka biɗa. Abin kunya ni can gida na gudano duk inda na zo a kore ni. Kai musulmi ne? Yace a'a. Yace to in za ka musulunta zan baka wurin zama. Sai ya ce to ya yadda zai musulunta. Kaga ya nuna ba musulmi ba ne ga asali. Yace zai musulunta amma da sharaɗi. Sarkin Gobir Bashar ya ce menene sharaɗin? Yace gaskiya bai iya sallah. Ya yadda ya musulunta amma ba zai yi sallah ba. To malam, kun ji musuluncin kakan Abu Jahali. Don haka malamai nan su yi mana hukunci, musulmi wanda bai sallah ya musulunci ne yake? Ya yadda ya musulunta amma sallar da ya ga musulmi na yi gaskiya shi kan bai iya ta. Amma inda musulunci ya yadda ya musulunta. To haka an ka lallaɓa dai don ka a yi hasara ce sai ya ce ya musulunta. Sai an ka mai sai Usman, dama ni maye yake, sai an ka mai sai Usman. Kun gane Hausar? Sai sarkin Gobir ya ce to ba zan zauna da kai ba nan cikin gari, amma zan tura ka ƙauye. Sai sarkin Gobir Basharu, sarkin Gobir na Isa, ya tura Mani Mayen ga bakin kahirin ga da ya ce ya musulunta amma ban da sallah. Ya tura shi wani ƙauyen Isa, yana nan gabas ga Isa da ake kira Gebe, cikin riƙon Isa na, yana nan gabas ga Isa, Gebe. Ya zo ya ce ya haɗa shi da wani dogari, ya ce ya faɗa ma hakimin Gebe, shi ya ce ya bashi wajen zama. Dogarin ga ya zo ya iskan ma hakimin Gebe, ya ce gashi nan sarkin Gobir ya ce in kawo shi, ya ce ka bashi wajen zama. Ya ce to dama mun samu labari ne, burkutu ya kasha, yana tsafe-tsafe, yana abubuwa waɗanda ba su da kyau. Ba zan zauna da shi, ban saɓa ma umarnin da sarkin Gobir ya bani tun da babbana ne. Amma ba zan zauna da shi ya lalata min jama'a ba. To shi hakimin Gebe shi ke da gona. Ita gona ita ake kira Bafarawa. Ita gona ta hakimin Gebe ita ake kira Bafarawa. Sai ya ce to kai arne Mani Maye ta ga gona ta can kai gida, amma bai yadda ka zauna cikin jama'a ta ka lalata min jama'a ba. To ku diba kaskan.
Don Allah akan siyasar banza malami zai sifantuwa da ƙarya? Amma kun san abin kunya, Da ƙarshe ya zo da abu ya kai inda ya kai, yayi rantsuwa da Allah Bafarawa ya ɗauko haya 'yan Shi'a da Zaria su sun haka shi Mallam Umaru ɗan mai Shi'a. Don Allah wannan mutum ya kai maƙaryaci ko bai kai ba? Kun ji ta ɗaya? Duk kun san abin da yasa yaka waɗannan abubuwa saboda siyasa, ya daɗaɗa ma wani ɗan siyasa rayuwa. Me yasa yi wa Bafarawa wannan cin mutunci? Bafarawa bai bashi kuɗi ba. Wa ya gadi Bafarawa? Alu Magatakarda. Shi da kai ne ya yayata yana cewa Alu a ahli sunna ɗan uwa ne, Alu akaza da yake duk taron da ba ta Allah ba. Kun san abin da ya biyo baya? Da shi Alu Wamakko ya kafa gwamnati sai ya jawo shi ya mai SA. Ana nan sai ta koma wacewa, wallahi duk taron da ba ta Allah ba ƙarshen ta za a rabu baran-baran. Kun san abin da yayi? Suna wacewa wallahi sai ya ce shi ma Alu da Dogon Duci. Dogon Duci ina take? Nijar. Ya ce uba ne da kalme ya taho can Dogon Duci ya gamu da wata ‘yar garuwa ta yi cikin shege. A kurbace ne in kawo inda ya faɗi maganar wajen kusan tataccen makaryaci na. Ta yi cikin shege, an rasa mai ɗaukar ta, wai can dai an ka yi ruwa-ruwa an ka ɗaura auren, don haka ɗan Nijar na kuma in an ka gama zaɓe zai aza mai kalme ya meshe shi. Don Allah wannan ya kai makaryaci ko bai kai makaryaci ba?
Sambo bai damu da kai ba don ya san ba dan kowa hake ba. Kowa ya sani kakan Kwamanda ga noma ya tahoyi. Bazabarme na da Dogon Dutse ta Nijar. Wasu 'yan giya, 'yan shaye-shaye, 'yan daga da tare da shi, wai suna ce Bafarawa wani bako za mu sa a yi border adjustment, wai a mai da wai Bafarawa za a mai su a Zamfara. Zamfara Najeriya ta ko ba Najeriya ba ce? To don an mai da Bafarawa Zamfara sai mito. Har gobe ke matsayi ne dan Zamfara komai yana iya takara, ya iya takarar shugaban kasa. To shi kwamandan nan, kwamanda na hauka tona ma asiri, kwamanda kaka ne dan Nijar na Dogon Dutse. A sa ni gaba in gwadi gidansu Dogon Dutse. Sannan ga noma da katon kalme, ku bari zan sau kalme ba saura wata 3 ba. In wata 3 sun kashe, kowa ya san wanda kaka ne ya taho da guntun wando na dalƙe da katon kalme. Za mu rataya mai duk abin da ya sata duke jihar Sokoto bai da hakke da ita, nan ya ɗauke ta nan ya kabarinta. Kalme za mu rataya mai in sa shege gaba mu kai shi bakin boda. Amma su 'yan daga da an tare suna ce wani bako ga bako nan, shi wannan da kuke biye da shi shi an bako. Don shi kaka ne ya taho ga noma, yunwa ta kori kaka ne ya taho ga noma. Yayi karo da wata bahillata nan ƙauye ta yi cikin shege ta rasa miji. Ta yi lali. In ƙarya nika a kai ni kotu. Ta yi cikin shege ta yi lali ta rasa miji. Sai Bazabarmen ga ya shirya zai aure ta. ‘Yan uwanta sun ka taso ba su yadda ɗan gano ma Bazabarme ya aure ‘yan uwarsu ba. Sun ka ta inda ubansu sun haƙai ƙara, ya wance za ta auren bako ɗan gano Bazabarme? Sai ubanta ya kire ta ya ce to ga abin da ‘yan uwanki sun ka ce ba su yadda ba. Ta ce to baba ai abu ne mai sauƙi. Kowa dai ya san wanda nake karkarar ga. Su ta samu min miji in ba su yadda wannan ya auren ba. Ubansu ya kire su ya ce to ga abin ta ce to waƙa auren ta yi cikin shege. To kun ji wada ya taho, shi yasa in yayi shiga taka ba a mamaki, kun ji wada yake. Inda ba mu san asalin kolo bai ce mana da Masar yake. Jikkat tana nan kuma zan zazzage ta bi iznillahi. Don haka wa za ku agugu maɗa.
Ƙarshe daga baya ya dawo ya ce liwaɗi ya kai. Ya faɗi haka ko bai faɗi ba? Ya ce ba zargi ya kai ba, confirm a gare yana da yaran da ya yi kaza da su.
Ko da bibbinne ce ƙarya ce. Ko da bibbinne in ba shege ne bai ce Bello Yabo ƙarya ya kai. Wallahi in kawo yara waɗanda ya hau. Yara gare ni wallahi waɗanda sun ce duk inda za ana a kira su wallahi za su ba da shaida ya hau su. Don haka kwamanda in ba shege na ba ya zo ya yi bibbinne ya ƙaryata Bello Yabo. Billahi la ilaha illa huwa zan kawo yara waɗanda ya hau.
To kun san abin da aka kaskanci? Sai mun kaga kwanan baya za a aurar da ɗiyanai ya kira Alu ya ce shi an liwalin su. Alu shi awwaliyin ɗiyanai, ka san mutum na liwaɗi ka bashi ɗiyanka ya zama waliyin su.
Wakilin Shehu Umar Sada zai neman masa auren Hafsatu Bello Yabo ga mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto. Ina wakilin Shehu Umar Sada? Wakilin Shehu Umar Sada.
Ana Iya kawo shubha ya ce ai wani an ka jibinta, sai ya jibinta shi ɗiyan biyu na, sai ya koma bayan an ƙare guda an ka ce ga ta biyu, ya ce ko yanzu aluwa ubanta.
Ke neman ma Abubakar Abubakar ya bismillah. Wannan Aisha Bello Yabo wanda ake ce ma Ummi, mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko shine waliyinta. Don haka ina wanda zai nema ma, ina wakilin Abubakar Abubakar? Ɗan Galadima, gobara, gobara.
Saboda mi? Shegiyar naira. Kuna fahimta? Saboda haka mallan ɗan naira ta hi Allah kake, wallahi ka shirya. Kun san abin mamaki? Wane ne gwamna na uku? Aminu Waziri Tambuwal, gwamna da annan yanzu. 2015 da an ka tsaye da Aminu Waziri Tambuwal, ya ce guntuwar karuwa 'yan waziha ta gama rarraban munta, ta dawo, kakku zaɓi ɗan liwaɗi. Shi ma a kurbace ne in kawo inda ya ce ma Aminu Waziri ɗan liwaɗi na. Ya dawo ya ce Aminu ɗan giya na. Wannan yasa gwamnan jihar Sokoto ya yi rantsuwa da Allah bai taɓa shan giya. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda ya ce ɗan giya na.
Kayan a hito, kayan a kawo yau, na san malamai da yawa suna hawan mumbarin su suna faɗin ra'ayinsu game da abin da gwamnati ke yi. Akwai wani malami ma da na samu labari ya hau mumbari ya ce ni kafin zaɓe ni mashayin giya ne. Kuma billahi la ilaha illa huwa ban taɓa shan giya ba duk rayuwata. Amma ban ce a je a kama shi ba, ni bashi da Allah.
Duk akan mi? Akan siyasar banza. Shi da ka bashi kuɗi yanzu yana wa wani ƙazahi. Kuna fahimta? Ku bari in ƙara muku. Kowa ya ji shi, kowa ya ji shi yana cewa wai ko reza ya sa ya yanki jikin Buhari in ɗana shi na magana. Me yake son ya ida sako? Yawa Buhari campaign. Wallahi ƙarya shi kai. 2015 da 2019, 2019 wallahi bai yi Buhari ba. Lokacin da ya yi Buhari 2011, lokacin an kai ta jawo ayoyi bambancin kafiri da musulmi. 2015 da Sambo da Bafarawa su yabbi, har yake ta raddi ga wani gwamna, shine gwamna Wamakko, yana cewa wallahi ko takalmin Sambo ya hika. Yana cikin mallaman da an ka zarga kuɗin da Jonathan ya basuwa an ka zo da su an ka raba ma mallamai, yana cikin mallaman da an ka zarga. Ina nan da kasa inda ya fito yana raddi akan zargin da an ka mai an bashi kuɗi. Ashe 2015 yayi Buhari? Bai yi Buhari ba. 2019, abin da ya kamata ku sani, 2015 wa ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto? Aminu Waziri Tambuwal. Da waye ya takara? A'a, Sanata Abdallah Wali. Su Bafarawa da Sambo su sun ka ɗauko Wali. Alu Magatakarda shi ya ɗauko Aminu Waziri. Don haka wannan lokaci cewa jam'iyyar Buhari jam'iyyar 'yan liwaɗi ta. Yayi iya wayi nai. Kuna fahimta? Wurin ganin bata kai ba. Don haka Aminu Waziri lokacin ya kafa gwamnati, Wali ya kwaɗi. Da an ka zo 209, kuna fahimta, 2019, sai kuma Aminu ya sake tsayawa takara tare da Ahmad Aliyu. Kuna fahimta? Aminu ƙarƙashin suwa? Ƙarƙashin su Bafarawa. Ahmad Aliyu ƙarƙashin suwa? Ƙarƙashin su Wamakko. Wannan lokaci wa yayi? Aminu yayi. Tsakaninku da Allah, zaɓe biyu, da zaɓen farko da Buhari ya ci da zaɓe na biyu, duk yayi Buhari? To me ya kawo shubha? Shine lokacin da Buhari ya ci zaɓe, ya san ya yi shi 2011. Don haka shi Buhari ya aza ana nan tare, sai ce a ɗauko mai shi. Don haka da an ka ɗauko mai shi, ya tattauna da shi, ya ba shi ɗan abin da zai ba shi, an kai mai alƙawalin muƙami, ya dawo gida, yana jiran a ce ya kawo takardu ne, sai 'yan APC Sakkwato, kun san na faɗa muku maƙetata na. Sai sun ka zabura sun kai can sun ka ce wallahi faɗa yayi da mu baka bashi muƙamin mu. Faɗa yayi da ku, eh, faɗa yayi da mu, ka saurari kasusuwa, bayanan da ka je na yi ma kamfe 2011 na yanzu da ka ce wallahi bai ka ba. Sai Buhari ya ce to a hita batun maganar. Shi yasa kun ka ji da ya motsa yana zagin Buhari. Ban taɓa ganin makaryacin tsoho irin Buhari, akwai makaryaci irin ka. Bayanan sun hito ko ba su hito ba? Bayanan sun hito ko ba su hito ba? Duk Najeriya akwai wani malami da muka kiyayya da shi yana kiyayya da mu irin Mai Kwano? To duk kiyayyar da muka yi da Mai Kwano wallahi ba za ta samu ya mai ƙarya ba. Sama da shekara 20 yana tare da Mai Kwano, rana guda sun ka saba ya ce liwaɗi Mai Kwano kai.
Shin ka san shi na luwaɗi ka zauna da shi shekara 20? Don haka ni ina nan ina jira a bada tarihin kakana da uwata da kakata. Saboda hakan kan ma wai wani ya sa baki ne, don Allah duk wani malami da an wani wuri ya kama baki ne. Yanzu ba karatu na aka yi ba, bayani na muka yi, balle ku ce an saba. Yanzu ba mun aje manhaji yanzu. Saboda haka ina yi muku rantsuwa da Allah, wannan so mata ina da abubuwa da nika son in zazzage akan wannan tsohon. Don haka in sun kai wannan Alwajiz din, in ta kama in na taho jaye shi ɗaya zan yi. Don haka mun fara, ina jiran su zo su ce wani abu jibi in ɗora, ina da maganganun da nika son in hito da su. Saboda haka abin da ya kamata tsoho ka ji tsoron Allah. Akwai maganar da sun kawo, sun ce 207, kuna fahimta? 207, kuna fahimta? 2007 Murtala Bello ya yi wa'azi, ya yi kaset, ya soki wane. Wannan gaskiya na. Kaset ɗin kuma yana nan. In buƙata ta kama zan ba 'yan social media su saki kaset ɗin ajiya. Wallahi abin da na faɗi cikin kaset ɗin har gobe ina nan akai ne. 207 zuwa yanzu shekara nawa? Shekara 15. Lokacin wallahi wasu daga cikinsu Shi'a suka yi. Wasu daga cikin yare-yaren da yaka amfani da su wallahi lokacin Shi'a suka yi, ba su ko tare da Ahlus Sunna. Kuna fahimta? Duk wanda a ɗan shekara 30 cikin su lokacin shekara ce 15 bai kusan ciwon kai ne ba. Irin haka da kun ga 'yan siyasa sun hito, irin haka na ni yi wannan kaset, ni yi bayani filla filla, ya ruɗa garin Sakkwato. Ni usulubin ba yau na da fara haka ba ko je, wallahi shekara 20 ina wa'azi haka usulubi na yake. Kuna fahimta? Domin wannan kaset ɗin da ni 207, kuna fahimta? 207 in ka ji shi wallahi za ka rance da Allah jiya na ne shi. Kuna fahimta? Haka nan na usulubin yake, ba wai cin mutunci na ba, ba cin zarafi na ba, haka Allah ya yi ne. Don haka ka banne haka, ko kuma wallahi mai ta ɗauki ba daɗi da kai. Sun yi magana akan Farfesa Mansur.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.